Rahmanir Rahim. Na ɗaya, ina ji san kamar muna kashi na shida ne ko akan maganar azumi. Na biyar, na shida. Wujubi saumin Ramadana, wajabcin yin azumin watan Ramadan. An gane? Siyamu shahar Ramadana wajibun. Yin azumin watan Ramadan wajibi ne bil kitabi was sunna, kamar yadda ya zo a littafi na Alkur'ani da sunna na hadisan manzan Allah, wa ijma'il ummati, da ijma'i na al'umma bayan Allah, wanda suka yi ijma'i kan cewa azumin Ramadana wajibi ne, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, ya ce: shaharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu. Watan Ramadan shine wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Wannan Alƙur'anin hudan linnasi, don ya zama shiriya ga mutane, wa bayyanatin minal huda, da bayyanawa daga shiriya, wal furqan, da kuma rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. To sai Allah ya ce: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wanda duk watan Ramadana ya halarta daga cikinku, to ya azumci wannan wata ɗin. Wannan shi ke nuna sharaɗi na azumtar Ramadana shine halartowa ko shigowar watan shi Ramadana ɗin. Wannan aya ta zo a Suratul Bakara. Hadisi manzon Allah ya bayyana mana, ya ce: buniyal Islam ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farko, shahadati Allah ilaha illallah, kalmar shahada, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wanda shi kaɗai ne ya cancanci a bauta mas, wa anna Muhammadan Rasulullah, da shaidawa cewa Annabi Muhammad manzan Allah ne, wa iqamis salati, da tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, da bayar da zakka, wa hajjil bait, da ziyarar ɗakin Allah, wa saumu Ramadan, da yin azumin watan Ramadan, wanda shine muke magana. To waɗannan su ne arkanul Islam, su ne waɗanda aka gini musulunci a kai: shahada, tsaye da sallah, bayar da zakka, aikin hajji, azumin Ramadana. To kamar guda biyu daga cikin biyar ɗin nan, idan muka ɗauki ba da zakka, ba dole ba ce ga kowa, sai ga wanda ya mallaki abin da zai bayar da zakan ya kai nisabi. In ma tumaki, a tumaki ne, dabbobi ni'ima ɗaya kenan, ko a'a kuɗi da ake kasuwanci da su, ko da a ji suke haka nan, in dai sun kai nisabi, biyu kenan. Na uku, kayan noma. Dukan wanda bai mallaki waɗannan daga cikin ukun ba, to zakka ta faɗi a kansa. Hajji ma haka, hajji bai zama wajibi ga mutum sai wanda ya mallaki ainihin abin da zai iya kai shi zuwa aikin hajjin. Bayan ma mallakar, sai ya zan ga hanya ta zuwa, sannan ga lafiya. Amma waɗannan guda ukun tilas ne a kowane hali mutum ya zo da su, ma'ana ya zo da ainihin kalmar tauhidi, shaidawa da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ya zo da ainihin sallah, ya zo da azumin Ramadan. Shi ma yana da sharaɗi, in ga rashin lafiya to zai aje har sai ya warke, ya yi kidaya daga abin da bai yi ba, ya azumta cikin wani watan na daban. Insha Allah a nan za mu tsaya.